Soldats, nous sommes tous déterminés, résilients et unis, pour que l'AES demeure un espace, un peuple, un destin. Peuple de l'AES. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labarin ƙasashenmu daga Niger, shugaban ƙasa ya ba da umarni shikenan a fara sabuwar shekara ta tafiyan da hukunci a cikin ƙasarmu Niger na 2025-2026. Masarautar Niger, bayan shekaru da aka bar su a wawwatse, alhamdulillah yanzu bayan taro da aka yi sun yi sabon shugaba. Nigeria, Benin, ministorin harkokin wajensu sun yi taro sun maganta harkan juyin mulki da aka yi. Har daga Benin bayani ya hito na cewa yanzu kotun Benin ta hiddo da cewa suna so su kama shahararren ɗan gwagwarmayan Afirka nan da ake kira Kemi Seba. Daga Mali kuma zancen ƙara sasantawa da kamfanin Barrick Gold na Canada mai haƙo musu da zinariya, yanzu al'amari dai sun fara zama cikin ruwan sanyi, da sauran labarun ƙasashenmu. Da farko dai labari daga Niger, mun gani shugaban ƙasarmu General Tchiani ya shugabanci bikin fara sabuwar shekara ta hukunci a harkan juju da ake faɗi suke kiranta année judiciaire. Kamar yadda ake komawa makaranta, haka su ma jujuna da mahukunta suna cikin shekara, watannin da suke aiki. To an fara wannan na wannan shekara mai kamawa da shekara mai zuwa. A nan abin da muke jinjina shine na cewa mun je gani daga discours kin Baba Tchiani sosai yana nuna da cewa yanzu Niger shari'a ake kamawa a yi da gaske. Amma kuma har yanzu daga manyan jujunanmu, daga shi kanshi ministan shari'a a cikin ƙasarmu Niger, mun san da cewa Niger tana da matsala na shari'a. Babu adalci yau a shari'ar Niger, amma munafukan ƙasa, maciyan amanan ƙasa, diyawa wanda sun ma ƙasa mujirmanci, sun ƙi haƙƙin 'yan ƙasa, suna nan suna zarganayensu ba tare da an yi ma 'yan ƙasa bayani ba. Lokacin da aka yi Assise nationale, da aka yi taro, abubuwa da yawa da aka ba da umarni aka ce mashara'antar Niger ta bincika su, zancen amma kashewan General Bare, zancen mutane da ba yi musu adalci ba a wajejen Somayar, zancen mutane da ba yi musu adalci ba a Affaires étrangères, zancen gendarme da aka ɗauka ba a yi musu adalci ba, zancen amma Uranium Gate, zancen Radisson Blu, zancen sabon hilin jirgi na Diori Hamani, abubuwa da yawa da muke fatan mu gani da gaske mashara'antar mu sun tashi sun kama. Daga ƙauyuka da yawa akwai wurare wanda sun kawo kuka na cewa ana cin musu mutunci a cikin ƙauyukansu, ko kamfanonin wasu ƙasashe wanda ake ba su hili suna ɓata musu ƙauyuka, suna ɓata musu yanayi, abu da har yana shahin rayuwarsu, amma ba a kula musu ba. Muke fatan a wannan shekaran yanzu zan mu fara ganin cewa shari'ar Niger, wanda General Tchiani da kanshi ya ce ya ba ta inci ta yi abun da ya kamata bisa ƙa'ida, to da fatan zan mu ganin gaskiyan shari'a tamu ta Niger daga ministan kin na justice, daga su kansu kuma president na duka cour na justice daban-daban, da kuma duka wasu lauyoyi da masu hukunci a Niger, da ai adalci. Dan Niger ba wani abu yake nema ba, ba ce cewa a yi mashi adalci a cikin ƙasar shi. Haka kuma kamar yadda kuka gani, taro da aka yi shi na sarakan Nijar gaba ɗaya a Maraɗi, sun tantamna sun gani ya ne za a ƙara ba amma sarakai daurin su wanda a da suna da shi, amma daga baya siyasa ta zo ta ɓata, ya zamanto ba a kula da su ba, ba a ba su daurin su ba su tafi da harkokin amma cikin ƙasa. To alhamdulillah, wannan taron da aka yi an yi shi ne don a ƙara tabbatar ma da sarakai na cewa su ne yanzu cikin hulɗa da ake yi, a ba su daurin su, musamman ma a wuraren masarautarsu daban-daban. Sarautar gargajiya cikin shari'a, cikin haɗa kan 'yan ƙasa, cikin yaƙi da ta'addanci, cikin tabbatar da cewa an yi ma kowa adalci. Mun san da cewa mu dai da muka tashi, masarautar Nijar gaba ɗayanta tana shiga cikin wannan umarnin. To yanzu shikenan an zo an maida musu ƙarhin su, kuma daga fatan su ma mu gani adalci daga masarauta gaba ɗaya. Har muka gani aka zo aka kafa kwamiti wanda ake kiran shi ACTN, Association des Chefs Traditionnels du Niger. Wannan ƙungiya kenan sarakan gargajiya na Niger, kuma wanda har sun yi sabon shugaba, masha Allah, shine Sultan King Ayir, sarki kenan Umaru Ibrahim Umaru, shine aka bashi shugabancin wannan ƙungiyar. Sannan kuma vice president, mataimakin shugaba, shine Sarki Bashir Hambali, amma chef de canton, sarkin canton king Junju. Sannan kuma SG, wanda secretary kenan na wannan ƙungiya, shine Sarki Muhammad Bashir, chef de canton, sarkin kenan garin Kure. Sannan kuma trésorier Mai ajiyan kuɗi ko mai kula da harkokin kuɗi gaba ɗaya zamu ce shine Sarki Ahmadu Sabo Bozari, Sarkin Arewa a Dogon Dutse. Masha Allah, sarakai ga sunan sun kafa ƙungiyarsu, kuma mun gani gaskiya tun zuwan CNSP ana kamawa a basu amma gaskiyansu, a basu daurinsu. Da fatan zan mu gani su ma adalci da kuma dauri mai ƙarfi daga masarauta tamu ta Nijar a cikin duka faɗin ƙasa gaba ɗaya. Mun ƙetara ƙasashen maƙwabtanmu Nigeria da Benin. Ministocin harkokin wajen Nigeria da Benin sun zauna sun yi taro a Abuja don su tantamna abubuwan da ya faru a Benin. Daga bakin shi ministan harkokin wajen Benin ya yi magana, ya ce su ne suka nemi da cewa a kama musu, musamman ma daga ƙasashen Nigeria, Ghana, Sierra Leone da Cote d'Ivoire, don a zo a tallafa musu na tarzoma nan da ta taso ta juyin mulki. Daga wajen shi shi ma ministan harkokin wajen Nigeria, a wani bayani da ya yi, ya ce ai Nigeria tana alfaharin ta je ta kare demokrasiya a ƙasar Benin. Ya ce Nigeria a shirye take don ta je ta kare demokrasiya a wannan ƙasan. Har ya ƙara sukan mulkin sojawa. Ya ce wai mutane sai su ga kamar mulkin sojawa wani abun kirki ne. Yusuf Tuggar ya ce mulkin sojawa ba wani abun kwaikwayo bane, ba abun yi bane. Ya ce sojawan da kansu ba su iya mulki ba. Wai daga bakin shi Yusuf Tuggar ya ce su sojawan da kansu in an bar musu suna mulkin, daga sun yi wasu 'yan shekaru sai su koma su ce 'yan demokrasiya su zo su yi, tun da su ba su iyawa, su ba nasu bane. Yusuf Tuggar yana so ya ce a bar ma 'yan demokrasiya su yi demokrasiyansu. Nan tambaya ga Ambassador Yusuf Tuggar: ka ce Nigeria a shirye take da ƙetara wasu ƙasashe daban don ta kare demokrasiya. To tambayan da 'yan Nigeria da yawancin 'yan Afirka masu ma Nigeria fatan alheri muke shine na cewa yaushe Nigeria za ta yi shiri don ta kare 'yan Nigeria a cikin Nigeria? Wannan shine tambaya ga Ambassador Yusuf Tuggar. Har yanzu cikin harkokin Benin, mun gani bayani da ya hito aka ce kotun ƙasar Benin ta nemi yanzu a kama mata Kemi Seba, shahararren ɗan gwagwarmayan Afirka wanda shi ɗan asalin Benin ne. Mun gani bayan da aka yi juyin mulki, farkon awa ya hito yana jin daɗin na cewa an yi juyin mulki, yana cewa Benin shikenan ta samu kanta da sauransu. Amma daga baya abin da ya bayyana cewa da juyin mulkin nan bai yi ba, sai muka gani sun maida suna tuhuman shi da yanzu wai ya tallafa da a tada tarzoma a cikin Benin, har suna tuhuman shi da taimaka ma 'yan ta'adda. Wannan shine abin da suka hido suka ce yanzu sun aika abu da suke kiran shi da Faransai mandat d'arrêt international ma kenan, ta yi za su yi aiki da Interpol, Police International, don su nemi a kama musu Kemi Seba. Mun san da cewa Kemi Seba yana da kariyan ƙasar Niger, diplomat ne na ƙasar Niger, kuma ba a kama diplomat a duk inda ya tahi. To zan mu gani ya ne za a yi da wannan ƙadiyya ta Benin. Daga ƙasar Mali da faɗansu da suka yi na zinariya tare da kamfani da ake kiran shi Barrick Gold na ƙasar Canada. Idan kuna tuna shekaran da ta wuce, lokacin faɗan nan yana zahi, hukumar Mali ta je ta amshe ton 3 na zinariya, kenan kilo 3,000 na zinariya daga wannan kamfanin, daga wurin da suke haƙo zinariya a cikin Mali. Kimanin zinariyan da Mali ta amshe aka ce ya kai kusan dala na Amurka miliyan 400. To sai watan da ya huce sai muka gani Mali da wannan kamfanin sun yi yarjejeniya na cewa shikenan yanzu za su zamna su sasanta. Kamfanin Barrick Gold ya yarda da shuruɗai sababbi na Mali na tafiyan harka da haƙo zinariya. Ita ma Mali ta ce shikenan kuma za ta jaye duka wasu ƙara da ta kai wannan kamfanin a kotu. Shi ma wannan kamfanin zai jaye duka ƙaran da ya kai Mali a wasu kotu. Sai suka zamna suka sa hannu suka sa yarjejeniya, har ana cewa nan da wasu ɗan lokaci kaɗan, farawan sabon shekara, wannan kamfanin na Barrick Gold zai koma ya ci gaba da haƙo zinariya. To yanzu sai muka gani bayani ya hito ya ce Mali ta maida ma wannan kamfanin ton 3 nan na zinariya da ta amshe, ta maida musu, ta ba su shi, ta ce musu yanzu su zo su ɗauka daga inda yake. Amma mun san da cewa lokacin da aka yarjejeniyar kashe faɗan nan, wannan kamfanin sai da ya zuba ma ƙasar Mali dala miliyan 430, kawai kaman kuɗi ne suka zuba musu na ba da haƙuri. Kuɗi ba in ka iya siyasa, in ka iya riƙe mutuncinka, in kai ma ka yarda da ƙarhinka. Mali ta amshe ma wannan mutanen ton 3 na zinariya kuma ta tsaida musu haƙo zinariyansu. Amma daga baya kamfanin nan da ya san da cewa yana buƙatar zinariyan Mali, sai da ya dawo ya yarda da duka sharuɗan da Mali ta sa, sannan ya ba da dala miliyan 430 don kawai a bashi ya ci gaba da haƙo zinariya kuma a maida mishi waccan zinariyan tashi, wanda in an saida ta sai an ba Mali kashin ta ita ma. Haka shine kare ƙasa, haka shine cewa baka tsoro wai da wani bature ya zo ya riƙa barazana, tunda ƙasashen mu nan, kamar yadda kullum muka ce, muna iya rayuwa ba tare da mun haƙo wasu ma'adani ba a cikin ƙasa.
Mu yi shifkan mu, mu yi noman mu, mu yi kiwon mu, mu rayu da abin da muke da. Amma su Turawa da ke abubuwan da suke haƙowa a ƙasar mu suna diba kamar shine rayuwarsu, sai ya zamanto da cewa dole sai suna buƙatan arzikin mu. Banda cewa kuma ita wannan kamfanin da suka ci gaba da haka suka tahiyansu ƙasar Mali, mun san da cewa akwai mutane da yawa da suna so su zo su ɗauki zinariya daga wurin a ba su yarjejeniya. Kuma Mali a shirye take da bakin ministan harkokin wajenta su yi mu'amala da kowace ƙasa in dai yana gyara su. A taƙaice labaranmu kenan na yau, sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.